PDP ta lashe takobin hukunta Wike kan yi mata zagon ƙasa. An soma kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a Congo. 'Yan sanda sun tabbatar da sace alƙaliyar babbar kotu a Akwa Ibom. Kotun Ƙolin Colorado ta haramtawa Trump tsayawa takara a 2024. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Jam'iyyar PDP ta sha alwashin hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da wasu 'ya'yanta kan yi mata zagon ƙasa a zaɓen 2023. Da yake amsa tambayoyin manema labarai a ranar Talata, muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Ambasada Umar Damagum ya bayyana cewa baya ga Nyesom Wike akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka yi mata maƙarƙashiya a lokacin zaɓen da ya gabata. Ya yi nuni da cewa shugabancin jam'iyyar ya kafa kwamitin da zai duba abin da ya faru da kuma dalilan faɗuwar jam'iyyar a zaɓukan 2023. Ya ƙara da cewa PDP za ta ɗauki matakan da suka dace idan aka gabatar da rahoton ga kwamitin gudanarwa na ƙasa. Damagum ya kuma nace cewa babu wanda ke sama da jam'iyyar. Kuma ya ce idan Wike yana tunanin cewa yana sama da jam'iyyar, to za a iya nuna masa iya gudun ruwansa. Ya ƙara da cewa muddin kai ɗan jam'iyyar PDP ne, dole ka yi mata biyayya. A makon jiya ne dai sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya ce shugabannin jam'iyyar na son mayar da hankali kan sulhu tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da aka ɓata wa rai a maimakon saka kafar wando ɗaya da su. Al'umma a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun soma kaɗa ƙuri'a a yau Laraba a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Masu kaɗa ƙuri'a sun fusata a Kinshasa, babban birnin ƙasar, sakamakon rashin buɗe wasu rumfuna zaɓuka cikin lokaci. Hukumar zaɓe ta ƙasar Congo ta ce a shirye take ta gudanar da zaɓen duk da tarin ƙalubale, musamman daga yankunan da 'yan tawaye ke dagula lamarin da ke hana yin zaɓe. Shugaba Felix Tshisekedi zai fafata da 'yan takara 18 da ke neman kujerar ta shugaban ƙasa. A karon farko al'ummar Congo da ke zaune a ƙasashen ƙetare biyar har da Belgium da ta reni ƙasar za su jefa ƙuri'a. Sai dai rahotanni na cewa an tarwatsa wasu rumfunan zaɓe a cibiyar ilimi ta Higher Pedagogical Institute da ke ISP Bunia a Congo. Kawo yanzu ba a san girman ɓarnar ba. Lamarin ya faru ne yayin da wata tawaga ta mutanen da suka ɗaiɗaita waɗanda suka kasa zuwa ƙauyukan na asali a yankin Djugu domin yin zaɓe suka so bayyana rashin jin daɗin su. To a nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta tabbatar da yin garkuwa da wata mai shari'a Joy Owana da direbanta a ƙaramar hukumar Oron ta jihar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya tattaro cewa an sace alƙaliyar ne a ranar Litinin tare da direbanta, yayin da aka kashe ɗan sandan da ke bata kariya a harin da aka kai a hanyar Uyo Okobo. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Odiko Macdon ya tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labaran Najeriya nan a jiya Talata a Uyo. Ya ce rundunar 'yan sandan ta fara gudanar da bincike domin kamo waɗanda suka yi garkuwa da su, tare da tabbatar da sakin alƙaliyar da direbanta.
Kotun Ƙoli a jihar Colorado ta Amurka ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ba zai cancanci tsayawa takara a jihar ba, kuma ba zai iya fitowa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a shekara mai zuwa ba. Kotun ta ce saboda abin da tsohon shugaban ya yi a ranar 6 ga watan Janairun 2021, ranar da aka kai hari kan ginin majalisa Capitol Hill da aka yi wa kallon yunƙurin tayar da zaune tsaye. Ofishin yaƙin neman zaɓen Trump ya kira hukuncin kotun a matsayin abin da ya saɓawa dimokuraɗiyya. Sannan kuma ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙolin Tarayya. Za a jingine hukuncin har sai kotun tarayya ta yanke nata. To amma duk da haka jami'an zaɓe a Colorado sun ce akwai buƙatar a yi abin da ya dace kafin nan da 5 ga watan Janairun 2024. Hukuncin bai hana Trump tsayawa takara ba a sauran jihohin Amurka. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kasance lafiya.